In dai har wanda nake bi ko nake magana da yawunsa AA Zaura bai zo ya kawo ko da buhun shinkafa guda 20 ne ba ko 50, kai ba zan tsagaita ba, na san waye shi. In dai buhun shinkafa bai haura 50 ba an tallafa wasu rayuwar al'umma ba, ni ina ɗaya daga cikin a cikin wata ɗaya zan sauke wannan mukamin, kuma zan shiga gwagwarmaya da rigima da kowaye a Najeriya akan nema al'umma mafita a cikin rayuwar da ake fama da ita yanzu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce ya wuce.
Ina so in amfani da wannan dama roƙi gafarar al'ummar wannan ƙasa tamu ta Najeriya bisa irin abin da nake gani na yanayi da hali da al'umma suke ciki na wani matsi da ƙuntatar rayuwa wanda ta kai ta kawo wasu al'ummar sukan iya kwana ma ba tare da sun sami abin da za su ci ba. A daidai wannan gaɓa ya sanya min rauni da tausayi na al'umma wanda na gaggani a ɗan wannan tsukukun wanda suka zo ƙofar gida, da waɗanda suka je suke bugo ma waya, da waɗanda ka ga text ɗinsu, da waɗanda ka ga saƙonninsu ta hannun waɗansu makusantanka. Halin ya wuce mu tsaya mu kalli jam'iyyunmu ko mu ce za mu kare jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP ko NNPP ko wata wacece ma dai oho. A halin ya kamata a ce da ko ɗan wace jam'iyya mu kalli mas'alar rayuwar al'umma, mu nema al'ummar mafitar da za ta amfanar da rayuwar al'ummarmu. Idan har dukkan malaman jihar Kano ko malaman ƙasar nan ko malaman Afirka za su iya samun dama su yi amfani da damarsu wajen sanya tsari a wasu shugabanni wajen daidaito a kan mas'alar Nijar da Najeriya, to akwai ragowar aiki a gabansu wanda yanzu gaba ɗayan shugabannin malamai na Najeriya za su iya sanya wani tsari dangane da zama tare da shugaban ƙasar tarayyar Najeriya akan halin da al'umma suke ciki na tsadar rayuwa, da kuma nasihantar da 'yan kasuwa waɗanda suka ɓoye abinci da hasashen cewar masana da suka ce za a sami fari na ƙarancin ruwa da aka samu, za a samu ƙarancin abinci. Wannan ta sa mutane da dama 'yan kasuwa sun ɓoye abinci da yawa saboda jiran wannan lokaci da abincin ake kallon zai yi tsadar da mutane za su iya shiga cikin wani hali na hukuba ko ƙuncin rayuwa. Sannan akwai malaman jihar Kano, akwai gyara a kansu. A jihohin kudancin Najeriya akwai jihohin da local government takwas ne, an ba su 5 biliyan naira don a sai kayan abinci a raba mutane, amma an ɗauki 5 biliyan naira an ba jihar Kano mai local government 44, mai al'umma mutum wajen kusan miliyan 16 da ɗan wani abu. To so idan ka kalli waɗannan abubuwan za ka ga cewar malaman akwai ragowar aiki a kansu wanda ya dace su yi, domin sun nuna duniya cewar suna da dama da za su iya zuwa su shiga gaban shugaban ƙasa domin dawo kawo wasu daidaito a cikin al'umma a tsakaninmu da maƙotanmu na Nijar. To ni ina kallon wannan duk aikin ba aikin siyasa ba ne, aikin nema al'umma makoma ne. In dai Allah ya baka dama, kana da ikon da zaka iya yin magana, to ka yi magana ka sauke. Kowa da irin hanyar da zai iya isar da saƙonsa. To hanyar saƙon mu ga iya irin namu, kuma ni na yi alƙawari mutuƙar a wannan satin daga zuwa nan wata ɗaya, in dai har wanda nake bi ko nake magana da yawunsa AA Zaura bai zo ya kawo ko da buhun shinkafa guda 20 ne ba ko 50, kai ba zan tsagaita ba, na san waye shi. In dai buhun shinkafa bai haura 50 ba an tallafa wasu rayuwar al'umma ba, ni ina ɗaya daga cikin a cikin wata ɗaya zan sauke wannan mukamin, kuma zan shiga gwagwarmaya da rigima da kowaye a Najeriya akan nema al'umma mafita a cikin rayuwar da ake fama da ita yanzu.